ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. Sai mu ji waye zai mana tilawa. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل كونوا حجارة أو حديدا أو خلقا مما يكبر في صدوركم فسيقولون من يعيدنا قل الذي فطركم أول مرة فسينغضون إليك رؤوسهم ويقولون متيه قل عسى أن يكون قريبا يوم يدعوكم فتستجيبون بحمده وتظنون إن لبثتم إلا قليلا.
Masha Allah. Jazakumullahu khairan. Na ruwan an ramu. To masha Allah, sadaqallahu alazim. To yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na 11 ga watan Sha'ban, hijira ta 1444, wadda ta yi daidai da 4 ga watan uku shekara ta 2023. Za mu tashi darasi na 193, 200 ba bakwai, a cikin karatunmu na Aljami'u Sahih na al'imam Abi Abdullah Muhammad bin Ismail al-Bukhari rahmatullahi alaihi. Muna cikin Kitabul Idaini, wanda shine littafi na 13 a cikin wannan littafi mai albarka. Za mu tashi babi na 17, hadisi na 976. Kafin nan, a kwana 3 da suka wuce, 8 ga watan Sha'aban, a shekaran jiya waccan kenan ko ranar Alhamis, a rana irin ta wannan ranar Laraba, eh, ranar Laraba, a rana irin ta wannan 8 ga watan Sha'aban, babban sharhin da aka yi ma wannan littafin, wannan Fathul Bari na Ibn Rajab, a rana irin ta wannan na Ibn Hajar, Ahmad ibn Ali ibn Hajar al-Asqalani, a rana irin ta wannan ya kammala sharhin nasa, ya yi walima gagaruma a shekara, yau shekara 602 kenan, dan a shekara ta 842 bayan hijira, yau shekara 602. A rana irin ta wannan yayi gagarumar walima, ya gayyaci duk manyan malamai da almajirai da alƙalai da shugabannin al'umma da jama'ar gama garin mutane. Aka zo aka yi walima gagaruma, aka yi launi daban-daban na abinci. Almajirinsa As-Sakhawi yana cewa dukkan wani irin nau'i na abinci da alawa da wato kayan gishiri da kayan zaki sai da aka bijirar da shi aka yi saboda murna akan ya kammala wannan shirin. Yau gashi shekara 600 har yanzu littafin ana fa'idanta da shi. Akwai malamin mu Sheikh Hamad Al-Ansari, lokacin ba kwamfuta, idan ya tuna wata fa'ida a cikin wannan littafi haka zai raba dare ba zai kwanta ba, zai ɗauki littafin tun daga farkonsa. A wannan bugun mujalladi 13 ne, mujalladi 13, haka zai bi shi har sai ya samu inda wannan fa'idar take. Ba kwamfuta da za a yi find and search, search and mene, babu wannan. Haka zai bi shi tun daga farko har ƙarshe. Al-Imamu Shaukani yana cewa da ya samu wannan littafi yana cewa la hijrata ba'da al-fath, babu hijira bayan fatuhu Makka. To yana nufin ba zai koma zuwa ga wani littafin bayan wannan Fathul Bari. Ɗaya daga cikin waɗanda suka yi zamani da shi, Sibt ibn al-Ajami, wanda ya rubuta sharhinsa at-Talqih, yana ɗauko fa'ida daga gare shi sai ya ce wa qala babu huffazi asrina, wanda daga cikin manyan malaman hadisin zamaninmu ya ce kaza, sai ya faɗa. Allah ya masa rahama, Allah ya sada shi da kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da mu baki ɗaya. Bismillah ar-rahman. Amin.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول المؤلف رحمه الله: باب استقبال الإمام الناس في خطبة العيد.
Na'am, yace babu istiqbalil imami an-nas fi khutbatil Eid. Imam al-Bukhari yace babi na cewa liman ya fuskanci mutane a cikin hudubar Idi. Liman yana fuskantar, wato fuskantar mutane da liman yake yi a cikin hudubar Idi. Wannan tun daga a bayan kun ga yadda tartibin yake yanzu duk tun da dama babin akan sallar Idi ne. Bayan an yi ambaton yadda fitar Idin take da kuma cewa yadda sallar take, yadda sunna take, da kuma takbirat da suka zo na ladabi da ake yi lokacin idin babbar sallah, to sai kuma ya ambaci wannan babi don ya nuna irin adab da wato ake neman limamai su kiyaye su kamar yadda sunna ta zo da shi. To shine ya kulla wannan babin ya ambace shi da wannan take. Na'am.
قال أبو سعيد.
Na'am, Abu Sa'id al-Khudri yace:
قام النبي صلى الله عليه وسلم مقابل الناس.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya yana fuskantar mutane. Wannan ɓangare ne na hadisi wanda Imam Bukhari ya ruwaito shi da ma'ana, amma hadisin ya gabata, hadisi na 956, inda ya ce thumma yansarifu fa yaqumu muqabilan nas wan nasu julusun ala sufufihim fa ya'idhuhum. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallama daga sallarsa, sai ya miƙe ya fuskanci mutane, ya tsaya yana fuskantar mutane, mutane kuma duk suna zaune a sahun sahunsu na sallah. To kun ga sai Bukhari ya ambaci hadisin da ma'ana, ya kawo wajen da yake shine mahallu shahid, wato mahallin da yake so ya kafa hujja da shi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya a hudubar Idi yana fuskantar mutane. To wannan fi'ilin Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi ake tabbatar da sunna. To wannan shine ladabin limamai, wato liman zai zo ya fuskanci mutane a wajen yin hudubar sallar Idi. Na'am.
قال حدثنا أبو نعيم.
Na'am, yace haddathana Abu Nu'aym, shine Al-Fadl ibn Dukayn.
قال حدثنا محمد بن طلحة.
Muhammad ibn Talha ibn Musarrif al-Yami al-Kufi, mutumin Kufa ne.
نعم، عن زبيد.
Daga Zubayd, Zubayd ibn al-Harith al-Yami al-Kufi. Mun an tuna da Zubayd ai ko? Wannan mai yawan bautar, mai raba ma yara alawa don su yi sallah in yi kiran sallah. To Zubayd al-Yami, na'am.
عن الشعبي.
Daga Amir ibn Sharahil ash-Sha'bi, tagwaye ne wanda nake ce muku wansa ya fi shi kiba, ya matse shi a cikin ciki, saboda haka ya fito dan siriri, amma kuma shi Allah ya ɗaukaka da ilimi. Na'am.
عن البراء.
Daga Albara ibn Azib, sahaban Annabi sallallahu alaihi wasallam.
قال: خرج النبي صلى الله عليه وسلم يوم أضحى.
Yace: Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita a ranar babbar sallah.
إلى البقيع.
Ya zuwa ga Albaqi. Albaqi wato makabarta ce, fili ne wanda ya kasance ita ce makabartar musulmi a Madina, wanda wannan makabarta ita ce wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su ne farkon wanda za a tashe su ranar alkiyama a cikin al'ummarsa. Kuma duk wanda aka binne shi a nan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai masa shaida, zai masa ceto ranar alkiyama. Na'am.
فصلى ركعتين.
Sai ya sallah raka'a biyu.
ثم أقبل علينا بوجهه.
Sannan ya fuskance mu da fuskarsa.
وقال: إن أول نسكنا في يومنا هذا.
Ya ce: Inna awwala nusukina fi yawmina hadha, farkon aikin bautar mu a wannan rana.
أن نبدأ بالصلاة.
Sai mu fara yin sallah.
ثم نرجع فننحر.
Sannan mu koma mu yanka.
فمن فعل ذلك.
Wanda duk ya aikata wannan.
فقد وافق سنتنا.
To wannan ya dace da sunnar mu.
ومن ذبح قبل ذلك.
Wanda kuma ya yanka kafin wannan.
فإنما هو شيء عجله لأهله.
To wannan abu ne wanda ya gaggauta shi ga iyalansa, wato na yanka ne na nama da ya gaggauta shi ga iyalansa a ci, ba na ibada ba.
ليس من النسك في شيء.
Baya daga cikin wani abu na aikin ibada.
فقام رجل.
Sai wani mutum ya miƙe.
فقال: يا رسول الله.
Ya ce: Ya Rasulallah.
إني ذبحت.
Ni na riga na yi yanka.
وعندي جزعة.
A gashi kuma ina da wato ‘yar akuya wadda take ta cika shekara ɗaya.
خير من مسنة.
Amma wato wadda yake ta ‘yar wata 6 kai. Khairun min musinna, amma ta fi wato ta fi cika Ta fi alheri, ta fi kyau daga wadda ta cika shekara ɗaya.
قال اذبحها.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka yanka ta.
ولا تفي عن أحد بعدك.
Ba za ta wadatar ma wani ba bayan ka. Wannan hadisin yayi ta maimaita shi in kun riƙe shi. To amma saboda kun ga wannan shine abin da koyaushe malamai suke faɗa, cewa Imam Bukhari wato ya tara bayan ilimin hadisi ya tara fiqhun hadisi, fahimtarsa a wannan hadisin koyaushe yake zaƙulo hukunce hukunce, shi yasa yake yawan maimaita shi, shi yasa yake yawan maimaita shi. Kuma wannan shine uslubin da ya bambanta shi da Imam Muslim. Shi Imam Muslim zai tattaro riwayoyin hadisi ɗaya waje ɗaya, baya maimaitawa. Da wuya Imam Muslim ya maimaita hadisi, amma shi ko Imam Bukhari sai ya ta maimaitawa. Amma yayin maimaitawar tasa baya barin ya maimaita face ya kawo wata fa'ida ko a isnadi ko a matani, duk da zai maimaita din. Yanzu kamar nan wajen kun ga sai ya ruwaito ta daga riwayar Muhammad ibn Talha ibn Musarrif, wanda a sauran riwayoyin bai ruwaito daga riwayarsa ba, wanda shi Muhammad ibn Talha ibn Musarrif ɗan kabilar Zubaid al-Yami ne, saboda haka akwai riwayar mutum daga wanda yake ɗan kabilarsa. To wannan ita ma fa'ida ce ta isnadi, ta daga cikin lata'iful isnad. To a shahid a nan shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fuskanci sahabbai da fuskarsa, wato bayan ya gama sallah sai ya fuskance su da fuskarsa. Fa'idar liman ya fuskanci mutane shine don su mai da hankali wajen sauraron huɗubarsa, domin inda ya tsaya a gaba, tunda ya tsaya yana fuskantar ƙibla, idan da bai juyo ya kalle su ba, ba za su rinka wato mai da hankali wajen sauraron maganarsa ba. To kuma dama gashi a cikin huɗubar juma'a kamar yadda muka gani an ce daga cikin sharaɗin samun ladan juma'a shine mutum ya fuskanci liman, mutum ya fuskanci liman. To ba zai yi a fuskanci liman ba idan liman shi bai juyo ya fuskanci mutane ba. To shi yasa ta zamanto wannan sunna ce wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunnata, duk da abu ne wanda yake hankali yana hukunta shi kan cewa wanda zai tashi ya bayani dole zai fuskanci mutane, amma ambatansa da tansisi a kansa da yadda sahabbai suka kiyaye shi ya nuna kan cewar yin wannan yana daga cikin ibada da liman yayin da zai yi ya ƙudurci niyya cewa yana koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk da abu ne wanda yake ma'qulul ma'ana, za a fahimci hikimar yin haka, amma idan ya sanya niyyar ta'abbudi cewa wannan ibada ce wanda yake yi domin koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, za a bashi lada. Sannan ɗaya daga cikin abin da wannan yake nunawa shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai hau kan mimbari ba, tunda aka ce da bayan yayi sallah sai ya fuskanci mutane. Kun ga inda a ce akwai mimbari za a ce sai ya hau kan mimbari ya fuskance mu, wanda yake kuma wannan shine sunnar sallar idi, ba a ɗaukan mimbari a kai shi filin idi, amma babu laifi a ɗan samu ɗan tudu wanda liman zai ɗan tsaya, wanda za a iya ganinsa waɗanda suke daga nesa, kamar yadda za mu gani a hadisin Ummu Atiya wanda zai zo nan gaba. To sannan kun ga a cikin wannan hadisin an ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita zuwa ga Baqi'a. Baqi'a kuma sanin mu makabarta ce, kuma inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya tabbata yana yin sallar idi shine wannan masallacin da ake ce masa Masjidul Ghamama. Masjidul Ghamama yana jihar yamma ta masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ita ko Baqi'a tana jihar gabas, tana gabas da masallacin, hannun riga ne suke. To menene ya zami jam'i tsakanin wannan? To abin da malaman tarihi kamar Ibnu Zabala a cikin littafinsa na tarihi wanda Ibnu Rajab ya ambata a cikin sharhinsa shine cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin sallar idi a wurare daban-daban a wajen garin Madina, har sai da tukuna daga ƙarshen rayuwa, har sai da tukuna ƙarshen al'amari ya tike a wajen da yake sallar idi kusa da gidan Kathir ibn Salt, wanda yake shine inda masallacin Al-Ghamama yake. Shi yasa ne ma wato Sayyidina Abubakar ya lokacin da yake sallar idi a inda ya rinka sallar, a inda ya sallar idi, tunda shi shekara 2 yayi yana khalifanci, a inda ya sallar idi aka mayar da masallacin ake ce masa Masjidu Abi Bakar, saboda ya kiyaye cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa sallar idi a nan. Haka Sayyidina Ali radiyallahu anhu shekarar da aka Shekarar da aka kashe Sayyidina Uthman, dan an kashe shi cikin watan Zulhijja ne, cikin watan Zulhijja aka kashe shi. Ranar Idi an yi masa takunkumi, an yi masa takunkumi, baya shiga ba shiga ba fita. Saboda haka wannan shekarar Sayyidina Ali shine yayi ma musulmin Madina sallar Idi. To da ya tashi sallar Idi, yayi ne a wajen da yanzu ake ce masa Masjidu Ali, wanda yana arewa kaɗan daga masallacin Sayyidina Abubakar. Idan mutane suka fito daga Babu Salam suka yi yamma, wannan sabon titin da aka yi sababbin hotel hotel wanda suka yi yamma da wanda suka yi a jihar yamma da masallaci, to yana nan daga ka zo ƙarshen iyakar harami, iyakar bangon farfajiyar harami, filin harami ɗin, kana fita yana nan masallacin a gefen hagu. To nan shi ma Sayyidina Ali ya kiyaye cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallar Idi a nan wajen. To har su malaman tarihi sun ƙirga wurare kamar guda biyar wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallar Idi a wajen, kafin daga baya wajen sallar idin sai ya istiqrari ya tabbata a nan filin masjid, filin da aka yi Masjidul Ghamama, wanda shine bayan sallar Idi hatta sallar roƙon ruwa ma a nan ake yi. Shi yasa ma aka kira shi Masjidul Ghamama, masallacin girgije, dan shine aka yi sallar aka yi roƙon ruwa kafin sahabbai su je gida sai da ruwa ya musu duka. Aka hadiri ya taso ya lulluɓe shi, yasa ake cewa masallacin Masjidul Ghamama, masallacin girgije. To nan ne wannan dan ne tambihi ne akan wannan ilal Baqiya din, cewa ya fita yayi sallar Idi a Baqiya. Kar ya zamanto wannan ya ɗauka mutane a ce to Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallar Idi a makabarta. Albaqi ba makabarta ake nufi ba, fili ne wanda daga cikinsa akwai wannan makabartar, akwai makabartar Albaqi, amma ba wai yayi sallar Idi a makabartar Albaqi ba ne. Yayi sallar Idi a wurare daban-daban wajen, wato a wajen mazaunin wato unguwannin da ke cikin Madina. To ita Baqiya a lokacin wajen gari ce, wajen gari ce. Kaga dai yanzu tsakanin masallacin da zuwa Baqiya ba minti 3, minti 5 ka kai. Amma a da ko waɗanda ma suke a mun riske su a Madina, in suna ba da labarin yadda Baqiya ɗin take, ana ganta wani nisan gari ne, saboda tsakanin masallacin da Baqiya unguwanni ne wanda daga baya suka zamanto kasuwanni. Wanda suka je hajji a 1980s kafin a yi wannan rushe-rushen duk sun gani yadda tsakanin masallacin da Baqiya za a ga unguwanni ne da kasuwa a wajen. Saboda haka aka ce Baqiya ɗin, za ka fahimci cewa hakika wajen gari ce. To tana daga cikin wuraren da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rinka sallar Idi. Na'am.
باب العلم الذي بالمصلى.
Babul alami alladhi bil musalla, babun wannan alama wadda take a filin sallar Idi.
قال حدثنا مسدد.
Na'am, Musaddad ibn Musarhad.
قال حدثنا يحيى.
Yahaya shine Ibn Sa'id al-Qattan.
عن سفيان.
Daga Sufyan shine Ibn Sa'id al-Thawri.
قال حدثني عبد الرحمن بن عابس.
Abdurrahman ibn Abis ya ce ya zanta mun.
قال سمعت ابن عباس.
Naji Abdullahi ibn Abbas.
قيل له.
Aka ce masa.
أشهدت العيد مع النبي صلى الله عليه وسلم؟
Shin ka halarci sallar Idi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
قال نعم.
Sai ya ce na'am.
ولولا مكاني من الصغر ما شهدته.
Walaula makani min as-sighari ma shahidtuhu, da ba dan matsayina ba saboda kankanta, ma shahidtuhu, ba zan halarci idin ba. Wannan min as-sighar ba wai makani min as-sighar ba ne, walaula makani ma shahidtuhu min as-sighar, haka tartibin jumlar yake. Walaula makani ma shahidtuhu min as-sighar, da ba dan matsayina ba, da ba zan halarci idin tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, min as-sighar, saboda karanci kankancin shekaru. Me matsayin nasa? Kusancinsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda dan babban Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, dan Abbas ne, Abbas kuma babban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, saboda haka kaninsa ne, ko ya zama to kaninsa. Da shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam da Ibn Abbas ƴaƴan maza ne, ƴaƴan maza suke.
To saboda haka wannan makanar tasa, wannan matsayin nasa na kusancin zumunci da Annabi sallallahu alaihi wasallam shine yasa har ya kasance ya halarci idin tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba a je an sanya shi can cikin yara, cikin sauran mutane ba, wato yana cikin wanda suke kusa kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen zuwa idi. To shi Ibn Abbas lokacin da ya je lokacin fatahu Makka ya koma Madina. Saboda haka ya samu shekara 2 a Madina tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin ya rasu, shekara 2 da yan kai. To a lokacin da ya je Madina ya ɗan shekara kamar 11, 12, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya Ibn Abbas ya ɗan shekara 14. Wa qad nahastul ihtilam. Na'am.
حتى أتى العلم الذي عند دار كثير بن الصلت.
Yace har sai da ya zo wannan alamar da take daidai da gidan Kathir ibn Salt.
فصلى.
Fa salla, sai yayi sallah.
ثم خطب.
Sannan yayi huɗuba.
ثم أتى النساء.
Thumma atan nisaa, sannan ya zo wajen mata.
ومعه بلال.
Tare da shi akwai Bilal.
فوعظهن.
Sai yayi musu wa'azi.
وذكرهن.
Ya tunatar da su.
وأمرهن بالصدقة.
Ya umarce su da yin sadaka.
فرأيتهن يهوين بأيديهن يقذفنه في ثوب بلال.
Sai na gansu suna jefawa da hannuwansu, suna jefawa a cikin wato tufar Bilal, cikin mayafin Bilal, wato suna cirewa, suna sawa, suna jefa abin da suke sawa na sadakar a cikin mayafin Bilal.
ثم انطلق هو وبلال إلى بيته.
Sannan suka tafi da shi da Bilal ya zuwa ga gidansa. Suka koma, wato Bilal ya tafi tare da shi ya zuwa ga gidansa sallallahu alaihi wasallam bayan an idar da sallah. A shahid a nan shine al'alam, wannan alamar da take a wato a filin a kusa da gidan Kathir ibn Salt. Shi Kathir ibn Salt wato ba sahabi ba ne, amma gidansa da yayi a kusa da wannan inda ake sallar idin yake. To shi sai aka sanya alama wadda take nuna daidai inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tsayawa yake sallar idi. Daga baya ne aka zo aka gina masallacin na Masjidul Ghamama, amma da fili ne, sai dai alama kawai wadda aka sanya ta wadda take nuna inda yake tsayawa yayi sallah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin Umar ibn Abdul Aziz da ya zamanto gwamna, to shine Umar ibn Abdul Aziz ya bi dukkan wurare da aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah, sai ya gina su da dutse wanda aka fike shi, alhijar al-manqusha, aka giggina su da duwatsu. Wato in mutum yana so ya ga yadda duwatsun suke, sai ya je a wannan gidan wannan maƙiyin na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda an kiyaye shi har yanzu yana nan, Ka'ab ibn al-Ashraf. Gidansa yana nan wato a gabas, a kudu maso gabas da masallacin Quba. To zaka ga inda ake ginin da bululluka manya, bulullukan na ba wai bulo ne wanda ake yi ba, dutse ne wanda ake fike shi, a yi shi ya yi square ko ya rectangle, ya yi kamar yadda bulo yake, da shi ake ginin. To lokacin Umar ibn Abdul Aziz duk wuraren da aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah sai ya mayar da su masallatai. To daga nan ne aka samu Masjidul Ghamama din, amma da ba masallaci ba ne, kawai wannan alamar ita aka sa wadda take tantance wajen, take rarrabe shi, ta kiyaye inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya yayi sallar. To a cikin wannan hadisin wato akwai fitar wato yara su ma a fitar da su wajen sallar idi, da kuma musamman idan ya zamanto cewa shi yaron wato yaro ne wanda yake in an umarce shi zai bi umarni ya kiyaye, ba wanda zai zo ya rinka wato wanda zai zamanto ya shagaltar da mutane ba. Sai dai idan har irin wannan yaran ne, to dole ne ya zamanto an tsaya a kansu, tunda babu wani kaidi da aka yi, ba a ce sai yaro wanda yake mai hankali za a je da shi ba, kowa ma za a iya zuwa da shi. Shi yasa kamar yadda ya gabata a babin da ya wuce wancan karatunmu, babu khuruji sibyani ila musalla, fitar yara, fita da yara zuwa ga masallaci ba a sanya wani kaidi ba.
To duk da dai shi Ibn Abbas shi a haziki ne, mai kaifin tunani, mai kiyaye al'amura, wanda ɗaya kuma daga cikin wannan albarkar addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ranar da Ibn Abbas ya kwana a gidansa a ɗakin matarsa Maimuna, wadda take ‘yar uwar mahaifiyarsa ce, ‘yar uwar Ummul Fadl ce, dukkaninsu ‘yan Banu Hilal ne. A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi sallar dare, Ibn Abbas ya masa hidima, ya kawo masa ruwan alwala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa addu'a. Kun ga albarkar hidimta ma salihan bayi ke, hidimta ma mutanen kirki, albarkar wannan sai ya masa addu'a, ya ce Allahumma faqihuhu fid din wa allimhu ta'wil. Allah ka bashi sanin addini kuma ka sanar da shi, ka bashi fahimtar addini kuma ka sanar da shi fassara alqur'ani. Saboda haka sai da ya zamanto ana ce masa, la'ani masa laƙabi da turjumanul Qur'an, mai sanin tafsirin alqur'ani. To sannan a cikin wannan akwai yanda liman ya kamata ya yi wajen keɓance ma mata wa'azi na musamman yayin da zai yi huɗubar juma'a, kamar wanda yake huɗubar sallar idi da shine zai zo a babi wanda yake bin wannan. Na'am.
باب موعظة الإمام النساء يوم العيد.
Babin wa'azin liman ga mata a ranar idi. Wato shi ma wannan yana ɗaya daga cikin adab da sallar idi take hukuntawa, adab ɗin sunnar idi, cewa a keɓance mata da yi musu wa'azi na musamman a lokacin huɗubar ranar, a lokacin huɗubar sallar idi. Na'am.
قال حدثنا إسحاق بن إبراهيم
Ibn Nasr. Na'am, Ishaq ibn Ibrahim ibn Nasr.
قال حدثنا عبد الرزاق.
Abdurrazzaq ibn Hammam As-San'ani.
قال حدثنا ابن جريج.
Yace Ibn Jurayj ya zanta mana hadisi, shine Abdul Malik ibn Abdul Aziz Al-Makki.
قال أخبرني عطاء.
Yace Ata ya mun karanta, na karanta hadisi a wajen Ata, shine Ibn Abi Rabah.
نعم. عن جابر بن عبد الله.
Daga Jabir ibn Abdullah, sahaban Annabi sallallahu alaihi wasallam.
قال سمعته يقول.
Yace na ji shi yana cewa, wato Ata ne ya ce na ji Jabiru yana cewa.
نعم. قام النبي صلى الله عليه وسلم يوم الفطر.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya ranar ƙaramar sallah.
فصلى.
Yayi sai yayi sallah.
فبدأ بالصلاة.
Sai ya fara da yin sallah.
ثم خطب.
Sannan ya yi huɗuba.
فلما فرغ.
Yayin da ya gama huɗubarsa.
نزل.
Nazala, sai ya sauka. To wannan ne ke nuna kan cewa akan tudu yayi.
نعم.
Akan tudu yayi huɗuba.
Na'am.
Eh, wannan shine istinbadin da aka nuna. Ba akan mimbari ba, amma yayi akan wani dan tudu wanda ba zai fiye zamanto an tattara ƙasa ya zamanto wajen yana da tudu ba, musamman da yake yana sallar wajen ya zamanto daga baya ya zamanto gidan Kasir ibn Salt, wanda wannan shine wato yana ɗaya daga cikin abin da ya mayyaze wajen da ya sallar idi, dan tudun da ya yi. Na'am.
فأتى النساء.
Sai ya zo wajen mata.
فذكرهن.
Sai ya tunatar da su.
وهو يتوكأ على يد بلال.
Alhali yana dogaro da hannun Bilal, ya riƙe Bilal yana dogara da hannunsa.
نعم. وبلال باسط ثوبه.
Bilal ya buɗe mayafinsa, tufarsa.
يلقي فيه النساء الصدقة.
Mata suna jefa sadaka a ciki.
قلت لعطاء.
Sai na ce ma Ata, shi wato Ibnu Jurayj kenan.
Na'am.
Ibnu Jurayj ya ce sai na ce ma Ata.
زكاة يوم الفطر؟
Zakkar ranar wato idi ne, zakkar fidda kai ce suke yi?
قال لا.
Sai ce a'a.
ولكن صدقة يتصدقن حينئذ.
Ya ce a'a, sadaka ce da suke yin sadaka da ita a wannan yayin.
نعم. تلقي فتخها.
Tana jefa ƙawanyar ƙafarta.
ويلقين.
Wa yulqin, su ma kuma matan duk suna jefawa.
نعم. قلت.
Alfatha kamar yadda zai zo ita ce ƙawanya wadda suke sawa a ƙafa.
نعم.
Ɗaya daga cikin adon mata a wannan lokaci shine su sanya zobe a ƙafafunsu, a yan yatsun ƙafarsu.
نعم.
Ita ake ce ma alfatha.
نعم.
Kuma yawanci shi wannan zoben kawai ƙawanya ce, babu fas ɗin, babu irin adon da ake sawa, kawai zagayayyen A ƙawanya ce, sai su sa shi a cikin 'yan yatsun kafarsu.
قلت أترى
Na'am.
Amma azurfa ne ya ke ɗaura yara.
Azurfa ana ɗora a 'yan yatsun kafa?
A har rawun ɗin.
Eh, round ɗin ba haka ne, na'am.
نعم. قلت أترى حقا على الإمام ذلك ويذكرهن؟
To kai a kana gani wajibi ne akan shugaba, akan liman, shi ma ya haka, ya je ya musu tunatarwa, ya musu wa'azi, wato su mata?
قال إنه لحق عليهم.
Ya ce wannan haƙƙi ne dole akan su, akan shugabanni, akan limamai.
نعم. وما لهم لا يفعلونه؟
Me yasa ba sa yi? In ji a kenan. Ya ce me yasa ba sa yi? Na'am.
قال ابن جريج.
Ibn Jurayjin ya ce
وأخبرني الحسن بن مسلم.
Alhassan ibn Muslim ya gaya mun.
عن طاووس.
An Tawus, daga Tawus ibn Kaisan.
عن ابن عباس
Daga Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala, yace:
شهدت الفطر مع النبي صلى الله عليه وسلم.
Na halarci sallar ƙaramar sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
وأبي بكر.
Da Abi Bakr.
وعمر.
Da Umar.
وعثمان.
Da Usman.
رضي الله عنهم.
Allah ya yarda da su.
يصلونها قبل الخطبة.
Suna yin sallar idi kafin huɗuba.
ثم يخطب بعد.
Sannan thumma yukhtabu ba'd.
نعم، ثم يخطب بعد.
Sannan ayi huɗuba bayan sallar.
نعم. قال خرج النبي صلى الله عليه وسلم.
Ni babu qala atawa.
نعم.
Nan ma ba.
نعم.
Babu.
آه، نعم.
Haka akwai qala kharaja nabi sallallahu alaihi wasallam? Babu. Yawa, daga aljihu ka fito da ita.
نعم.
Na'am, kharaja nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito.
كأني أنظر إليه حين يجلس بيده.
Kamar ina ganin sa hina yujallisu bi yadihi, yayin da yake zamar da mutane da hannunsa, yana cewa wato ku zauna, ku zauna.
من يجلس.
Yana musu haka, su zauna. Shine yujallisu, yana zaunar da mutane da hannunsa.
من يجلس.
Na'am.
يجلس.
Eh.
حين يجلس.
Hina yujlisu, ko kace ya zo da nusa, wato riwaya biyu ta zo.
نعم.
Ya zo yujlisu, ya zo yujallisu.
نعم.
Yujlisu daga ajlasa ne, ka zaunar da mutum.
نعم.
Yujallisu daga jallasa ne, wanda shi ma dai zaunar da mutum ɗin ne.
نعم. نعم.
Dukkaninsu ma'anarsu ɗaya.
نعم.
Duk tad'if ne, a li ta'diya ne, ta'diya ne.
نعم.
A jalasa lazim ce, in zai koma muta'addi sai ya yi ta'addi ɗinsa ko da alhamza ko da shadda, ko af'ala ko fa'ala. Wato fi'ili a larabci, wato wannan yana daga cikin larabci, in ka ce kataba ka rubuta, aktaba na sa ka ka rubuta, ko kattaba na sa ka ka rubuta. To kamar wannan ne, jalasa ya zauna, ajlasa ya ce a zauna, ko jallasa ya sa a zauna.
نعم.
Haka su larabawa suke, in za su mayar da abu daga abin da yake lazimi na fi'ili, to haka suke yi, sai su ƙara alhamza ko su ƙara shadda akan fi'ilin, akan ainihin fi'ili din. Na'am.
ثم أقبل.
Thumma aqbala, sannan ya fuskanto.
يشقهم.
Yana keta su, yana keta sahu sahun su wato.
حتى جاء النساء.
Har sai da ya zo wajen mata.
معه بلال.
Tare da shi akwai Bilal.
فقال يا فقال يا أيها النبي.
Sai ya ce: Ya ayyuhan nabiyyu idza ja'aka almu'minatu yubayi'naka, al-aya. Ya karanta musu wannan aya.
Na'am.
Ya kai wannan annabi mai girma, idan mata mu'mine suka zo maka suna yi maka mubaya'a, Allah yushrikna billahi shay'a, ba za su yi shirka da Allah da komai ba, har zuwa ƙarshen ayar. Waɗannan abubuwa na ba za su kisa, wala yaqtulna auladahunna, wala ya'tina bi, wala yasriqna, wala yaznina, wala yaqtulna auladahunna, wala ya'tina bi buhtanin yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihinna, wala ya'sinaka fi ma'rufin fabayi'hunna wastaghfir lahunna Allah. Ya karanta musu wannan aya.
نعم. ثم قال حين فرغ.
Hina faraga minha.
منها، نعم.
Sai sannan sai ya ce bayan ya gama karanta musu aya:
أنتن على ذلك.
Antunna ala zalik.
نعم.
Akwai hamza.
نعم.
Eh, antunna ala zalik. To yanzu ku kuna kan wannan, wato kuna kan wannan abubuwan na mubaya'a, abubuwan nan guda shida, akan su kuke?
قالت امرأة واحدة منهن.
Sai wata mace ɗaya daga cikinsu.
لم يجبه غيرها.
Babu wanda ya amsa masa in ba ita ba.
نعم.
Sai ta ce na'am, muna kai.
La.
To an yi saɓani wace ce wannan, duk riwayoyi ba su nuna ba, amma Ibn Hajar ya rinjayar da cewa Asma'u binti Yazid ibn Sakan ce, wadda ake ce mata Khatibatun Nisa, mai yi ma mata, wato mai yi ma mata, ita ce wadda take magana a maimakon mata. Ita ce ta je ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam su ma mata a keɓance musu rana da za a rinƙa musu wa'azi.
Activist.
Eh, activist. Ni ba activist bace. Activist feminist kenan ai. A'a. Ita wato dai kamar yadda ya zo a cewa dai gaskiya din ne, wato tana da ƙarfin hali, tana da ƙarfin rai. Kamar yadda ya zo a cikin riwayar at-Tabarani, wa kuntu take cewa fanadaitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai na kira Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa kuntu alaihi jari'a, na kasance mai ƙarfin hali ce wajen yi masa magana, wato ba ta jin shayin ce masa magana. To shi yasa ka ce mata activist kenan. Asma'u binti Yazid ibn Sakan. Haka Ibn Hajar yake kyautar zaton ita ce. To anan ne shi Ibn Sibt ibn al-Ajami a sharhinsa yake cewa na ga waɗansu daga cikin manyan malaman hadisi na zamaninmu ya ce Asma'u binti Sakan ce. Shine ya kawo wannan abin da Ibn Hajar ya faɗa a cikin sharhinsa. Na'am.
لا يدري حسن من هي.
La yadri Hasanun man hiya. Shi Hasan wanda ya ruwaito hadisin bai san wace ce ita ba.
نعم.
Shi rawun hadisin bai san wace ce ba. Shi yasa ma ai kaga Ibn Hajar da yace Asma'u ce, yayi amfani da riwayar da ta zo a cikin At-Tabarani da Al-Baihaqi, cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam yace ku yawaita sadaka dan naga waɗanda suke da yawa a cikin wuta mata ne. Sai ta ce saboda me? Me yasa ya Rasulullah? Yace saboda kuna yawan butulce ma mazajenku, kuma kuna yawan tsinuwa, kuna yawan zagi, wato a sakin harshe da zagi. To wannan shine sai ya sa sai Ibn Hajar ya istinbadi cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuna kan wannan, su ta ce na'am, to sai ya ce ita ce, tunda ita ta yi magana a lokacin a wancan ɗaya hadisin. Na'am.
نعم. قال فتصدقنا.
Qala fatasaddaqna, yace to ku rinka sadaka.
فبسط بلال ثوبه.
Sai Bilal ya buɗe tufarsa.
ثم قال: هلم لكم.
Sannan ya ce: Halumma, ku kawo, ku zo, wato ku kawo sadaka.
نعم، لكن فداء أبي وأمي.
Lakunna fida'un abi wa ummi. Lakunna fida'un abi wa ummi, wato na'am.
Wani magana.
Lalle ku wato fida'un abi wa ummi, ku fidiya ne, wato abi wa ummi, da mahaifina da mahaifiyata su zamanto wato fidiya a gare ku.
نعم. فيلقين الفتخ والخواتيم في ثوب بلال.
Sai suka rinka jefa ƙawanyar ɗayan yatsun ƙafa da kuma ƙawanyar hannu, ɗayan yatsun hannu, hatimi, fi thawbi Bilal, a cikin tufar Bilal.
قال عبد الرزاق:
Abdurrazzaq ya ce:
الفتخ.
Ya ce alfathu.
الخواتيم العظام.
Wato su ne wato ƙawanya waɗanda suke masu girma.
نعم، كانت في الجاهلية.
Wadda suka kasance a cikin jahiliya, wato sun kasance a jahiliya suna da irin wannan, shi yasa aka ce ita ce ƙawanyar da ake sanyawa a 'yan yatsun ƙafa. To wannan hadisi kun ga ya ƙunshi keɓance mata da yi musu wa'azi na huɗuba, da yi musu wa'azi a lokacin huɗubar ranar Idi. Kuma a cikin huɗubar da za a yi musu ya nuna kan cewa ba a son maza su watse, su ma su saurara su ji huɗubar. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaunar da su dan ya zamanto cewar lokacin da zai fita daga filin idin duk sun fita tare, wanda da in zai je musu huɗubar su maza suka ce za su tashi, to za su ɗauki hankalin mata, ba za su tsaya su ji ba. Saboda haka sai ya nuna musu kan, ya yi musu ishara kan cewa su zauna don su ma na farko dai su saurari huɗubar mata ɗin, Ko kuma ko da ba su saurari huɗubar ba saboda ya yi nesa da su, ya zamanto wato sun kasance a cikin halin da za su tabbatar da nutsuwa hatta ga matan, ba su janye hankalinsu ba. To sannan kuma a cikin wannan hadisin kun ga ya nuna dai muhimmancin kulawa da mata da yi musu wa'azi wanda yake na musamman a lokacin sallar Idi, a keɓance su da yi musu wa'azi na musamman. To wannan idan sun ji wa'azin liman da ake, kamar yanzu inda ake yi da lasifika, akwai wannan wa'azin da za su ji na huɗubar ya wadatar, ba sai an je an keɓance su an yi musu tasu huɗubar ba? Na'am? To wannan shine a yake cewa shi yana gani haƙƙi ne a je wajen su a yi musu. Ko suna da, ko akwai wani abu wanda ya keɓance su, kamar wannan, ai wannan ya keɓance su, saboda wa'azin da aka yi musu an keɓance su da yin sadaka. Kun ga karɓar sadakar an keɓance su da su, wajen maza ba a karɓi sadakar ba, mata aka sa suka yi sadakar domin a nuna musu muhimmancin wato yin abin da yake zai yi ma mutum kafara daga irin laifin da ya keɓance shi. Laifi ne wanda yake ya keɓanci mata. Mata suna da yawan wannan illa kan cewa suna da yawan butulci ga mazajensu, saboda suna ɗaukan abin da miji yake musu ai kawai dole ne, miji ba ɗan goyo ba ne, ko ya yi ko bai ba, dan me ma za ka gode masa? Suna ganin kamar yadda ya zo a ɗaya hadisin ya ce da za ka kyautata ma ɗayansu rayuwa ga baki ɗaya, sannan rana ɗaya ta ga wani abu wanda ba ta so sai da ce ban taɓa ganin alheri tare da kai ba, bai kai mu, bai kai mu, haka za ka ji ta ce. To kuma wannan kalmar suna faɗa, amma kuma suna laifi wajen Allah jalla wa'ala. To shi yasa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da su da yin sadaka. Daga nan ne malamai suka yi istinbadin kan cewar wato ita sadaka wato tana maganin sababin azaba. Abinda zai kai mutum ga azaba in yana sadaka, to sadaka za ta ije masa wannan sababin. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma 'yan kasuwa ne, ku rinka yawan sadaka, saboda yawancin kasuwancinku abin da ke zuwa cikinsa na rantsa-rantsan ƙarya da lahau, wato wargin zance da ake yawan yi a cikin kasuwa, to wannan yana sababi ne wanda yake zai iya kaiwa ya zuwa ga azaba. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ku taron 'yan kasuwa, ku rinka sadaka. To duk wannan ishara ne akan cewa akan muhimmancin sadaka, kan cewa tana ije wato sababin da yake kawo saukar azaba ga bayi. To sannan har wa yau kuma wannan hadisin daga cikin fa'idodinsa shine mace tana da ‘yancin ta yi sadaka a cikin dukiyarta ba tare da neman izinin mijinta ba, tunda ba a ce sun nemi izinin mazajensu ba, kawai suna jin wannan sai suka fara sadaka. Inda sai sun nemi izinin mazajensu, da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ce ku dakata, mazajenku sun ba ku izini? Ko kuma kamar yadda waɗansu malaman Malikiya suka ce mace ba za ta iya yin tasarrufi a cikin dukiyarta ba sama da kashi 1 cikin 3 na dukiyarta. In ya fi kashi 1 cikin 3 na dukiyarta sai ta sami izinin mijinta. To shi ma wannan hadisin ya ci karo, ya nuna kan cewa wannan magana ba ta da ƙarfi, tunda a cikinsu ai ba za ka rasa wadda abin da ta mallaka ya fi kashi 1 cikin 3 na dukiyar ta ba, kuma take bayar da shi sadaka. Kuma ma kasancewar ba yi istifsal ba yayin da ta zo bayarwa, inda an ƙayyade da kashi 1 cikin 3, ai da sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye ta ya ce wannan abin da kike bayarwa sadaka ya fi kashi 1 cikin 3? In ta ce ya fi kashi 1, to kin tambayi izinin mijinki? A'a, na tambaye shi ko ban tambaye shi ba. To amma kasancewar bai yi wannan binciken ba, ya nuna kan cewa mace tana da cikakken iko ta tasarrufi a cikin dukiyarta ba tare da izinin mijinta ba. Saboda haka abin da waɗansu mazaje suke yi, idan matarsu tana da 'yan kuɗaɗenta, tana da 'yan ATM card ɗinta, ya ce sai ya bata ATM card ko kuma sai ya gaya mata, sai ta gaya masa password ɗin, kuma ya rinka kawowa. Idan bai haka ba zai ta fushi, ko kuma idan ta je ta yi waɗansu hidimomi nata ko na iyalanta ko na 'yan uwanta, ya ta fushi da ita kan cewa ta yi ba tare da izininsa ba. Wannan duk ba daidai ba ne. Wannan duk ba daidai ba ne. Idan dai mata suka yi sadaka a cikin dukiyarsu ba tare da izinin mazajensu ba, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ikirarin su, ya tabbatar da su, bai musu inkari ba, ya nuna cewa wannan sunna ce a cikin Ka'idar shari'ar addinin musulunci. Sannan a cikin wannan hadisin ya nuna halaccin mawadata su nemi a yi sadaka ga mabukata, ko da su mawadatan ba su da buƙata. Kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ku yi sadaka, ku yi sadaka. Kaga ba shi ya ce, ba shi yake neman sadakar ba, amma yana so a bayar domin a ba ma mabukata. Saboda haka babu laifi. Wannan shine ake ce ma wato at-talab, wato wanda ake cewa at-talab, mutum ya rinka sa'ayi akan neman taimako daga masu shi don ya kai ma marasa shi. Shi ma nau'i ne na, kun san kamar yadda a cikin tsarin tattalin arziki ana da abin da suke kira financial intermediation, wato bankuna da kamfanonin inshora wanda za su karɓo kuɗi daga wanda suke da rarar dukiya su kai su ga waɗanda suke da buƙatar dukiya. Su a tsaka-tsaki suke, sai su samu a riba a nan wajen, a wannan wasaƙar da suke yi. Sun zamanto wato 'yan kamar diloli ne kenan, suna haɗa kastamomi da masu kuɗi su samu ribar su a nan. To shi ma wannan hadisin ya nuna akwai intermediation da ake yi, shine kai wanda kake baka da buƙata amma ka san masu buƙata kuma za su karɓi maganarka, ka je ka karɓo daga wajen mawadata ka zo ka ba ma waɗanda suke mabukata. To wannan kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ne yayi. Shi yasa wani malamin mu Sheikh Yahya ibn Ibrahim al-Yahya a Madina, wanda ya kafa Mustawda'ul Madina al-Khairi, katafaren sto ne aka yi, katon sto. Shi abin da yake yi sai ce dukkan wanda yake da rarar abinci ko kayan gida ko dukiya. Kun san a Saudiya ne idan Ramadan ya zo sai mace uwar gida sai kawai ta ce ita tana so gabaki ɗaya kayan gidan a canza su, tunda azumi ya zo, gabaki ɗaya kayan gidan a canza su gabaki ɗaya. Tun daga labule har abin nan cupboard da komai da komai, duk ta ce sai an canza. To yawanci idan aka canza wani lokaci sai su zubar da kayan, ko kuma su je su kai kasuwar baje koli, kasuwar haraji, inda ake sayar da kayan second hand. To shi da ya fito da wannan sai ce duk wanda yake da wani abu da baya so kawai ya kawo shi nan wajen. Aka ya ɗauki 'yan kafintoci da electrician da dukkan waɗansu dai masu iya gyaran abubuwa na gida, sai su gyaggyara wa mutane. Idan mutane sun zo za su yi aure ba su da kayan ɗaki, ba su da kayan ɗaki, to yana da kwamitoci a dukkan unguwanni, sun san irin waɗannan inda gashi an sa rana ba kayan ɗaki, tashin hankalin iyayen mata, an sa rana ba katifa, ba kuɗin katifa. To akwai 'yan unguwa baya barin ma sai ka zo nan wajen. A kowace unguwa yana da wakilai, za su je su san mabukata da suke da wannan buƙatar, sai a zo a samu waɗannan kaya wanda aka gyara su sababbi, sai a ɗauko sai a kai ma mutum har gida. Ba sai ya zo ya bi layi ba ana cewa abin da sunanka bai fito ba, ko kuma lambar wayar ka bata fito ba. Waɗansu ma suna komawa bayan suna ta zage-zage, irin yadda ake yi wajen rabon shinkafa. Ba sai da wannan ba. Haka kuma da in ya karɓi kuɗi daga wajen masu kuɗi a gidaje, duk kowace unguwa an san gidajen da suke da buƙata. A duk ƙarshen wata za a je a kai ma mutum garwar mai da buhun shinkafa da buhun taliya da ɗan magi duk wata har gida, ba sai ka je ka bi layi ba. Ƙofar gidanka za a zo a ajiye, sai a danna ƙararrawa ko a ƙwanƙwasa ƙofa, an ajiye sai su tafi. Lokacin da a hajjin shekara, a hajjin 1999, hajjin 1999, ƙwarai, shine wanda aka samu mushkilan jinkirin alhazai, suka yi kwana da kwanaki a Madina. Akwai alhazan da suka yi kwana 20, abincinsu ya ƙare, ba abin da za su ci. Na je na same shi, na ce masa alhazanmu suna jin yunwa, ga irin abin da mata suke faɗa, suka ce an mayar da mazansu barayi, an mayar da matansu za a sa su a hanyar su rinka karuwanci don samu abin da za su ci. Alhazan Najeriya. Ya ce dukkan alhazan Najeriya nawa ne? Muka gaya masa lissafi. Ya ce to zai ba mu, za a zo a cikin daren, ya ce a tafi da dabino a rarraba musu, kuma kullum za a yi musu abinci, don dama yana da wani kicin Babba wanda alhazai da suke zuwa daga Rasha ta mota a kafa ake musu abinci, daro daro zaka ga abin nan inda ake kwanan da ake abincin da su. Yace to an rufe saboda alhazan sun tafi, ya ce za a buɗe, za a yi abinci, za a kawo gidajen alhazai. Duk wannan ba da kuɗin aljihunsa ba, daga kuɗin mutane. Shi ba mabukaci ba ne, amma zai je wajen waɗanda suke mawadata ya ce ku kawo don a ciyar da mabukata. To kaga shine abin da ake ce ma wato sadaka intermediation kenan. To wannan shine mahallin shahi wanda abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. Na'am.
باب إذا لم يكن لها جلباب في العيد.
Minti 3. Na'am, babun idza lam yakun laha jilbabun fil eid. Babu idan mace ba ta da mayafi domin fita ta tafi sallar idi, yaya za a yi? Na'am.
قال حدثنا أبو معمر.
Abu Ma'mar Abdullahi ibn Usman.
قال حدثنا عبد الوارث.
Yace Abdul Warith ibn Sa'id.
قال حدثنا أيوب.
Ayyub ibn Abi Tamima as-Sakhtiyani.
عن حفصة بنت سيرين.
Daga Hafsatu bint Sirin.
قالت: كنا نمنع جوارينا أن يخرجن يوم العيد.
Tace: Mun kasance muna hana wato kuyangunmu mata su rinka fita ranar idi, wato zuwa sallar idi.
فجاءت امرأة.
Sai wata mace ta zo.
فنزلت قصر بني خلف.
Sai ta sauka a wato unguwar, wato a babban gidan Banu Khalaf.
فأتيتها.
Sai na zo mata, in ji ita Hafsa, Hafsa kenan.
نعم. فحدثت أن زوج أختها
Sai ta ba da labari cewa mijin ‘yar uwarta
غزا مع النبي صلى الله عليه وسلم 12 غزوة.
Ya yi yaƙi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam yaƙi 12.
فكانت أختها معه في ست غزوات.
‘Yar uwarta ta kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a yaƙi shida daga cikin waɗannan yaƙoƙi, wato ‘yar uwarta sahabiya ce. ‘Yar uwarta sahabiya ce.
نعم. فقالت: فكنا نقوم على المرضى.
Sai ta ce: Wato ita ‘yar uwar tata ta ce mun kasance muna tsayuwa wajen wato kula da marasa lafiya.
ونداوي
Wato mun kasance muna tsayawa akan hidimta ma marasa lafiya.
ونداوي القلمى.
Muna sanya magani a jikin waɗanda suka yi rauni.
نعم.
Wato suna nurse.
فقالت نعم.
Su mata kenan. Mata suna nurse, suna nursing a lokacin yaƙi.
نعم. فقالت: يا رسول الله.
Sai ta ce, ya Rasulallah.
على إحدانا بأس؟
Akwai laifi akan ɗaya daga cikin mu mata?
إذا لم يكن لها جلباب.
Idan ba ta da mayafi.
ألا يخرج.
Allah ta kharuj.
نعم، ألا تخرج.
Kada ta fita zuwa wato sallar idi.
فقال: لتلبسها صاحبتها من جلبابها.
Sai ta ce: Ƙawarta, wato abokiyar zamanta, ta bata daga cikin mayafin nata abinda za ta sanya, wato ta bata aro. Ko ta bata aro, wannan ya ɗauki fuska biyu, ko dai ta bata aro, ko kuma mayafin guda ɗaya su lulluɓa su fita tare.
فليشهد. نعم.
Bukata. Saboda ba wadata a lokacin nan sahabbai.
فليشهدن الخير.
Su halarci alheri, shine sallar idi.
نعم، ودعوة المؤمنين.
Da addu'ar da muminai suke ta ranar idi.
قالت حفصة: فلما قدمت أم عطية.
Hafsa ta ce: Yayin da Ummu Atiya ta iso garin Basra.
أتيتها.
Sai na zo mata.
فسألتها.
Sai na tambaye ta.
أسمعت في كذا وكذا؟
Kin ji abu akan kaza da kaza?
قالت: نعم.
Sai ta ce na'am, ta ji.
بأبي.
Na'am bi abi, mahaifina ya zamanto fidda'u gare shi.
نعم. وقلما ذكرت النبي صلى الله عليه وسلم إلا قالت: بأبي.
Kaɗan ne za ta ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallam face ta ce bi abi, wato mahaifina ya fanshe shi.
نعم. قال لي قال
Ya ce, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce:
ليخرج العواتق ذوات الخدور.
Wato ‘yan mata waɗanda suke ɓoyayyu, wa zawatul hudur, da waɗanda suke a can ƙuryar gidaje su fita sallar idi.
أو قال
Ko kuma ya ce al'awatiq, wato ‘yan mata waɗanda suke budurwai, wa zawatul hudur, da kuma waɗanda suke ɓoyayyu a cikin ƙuryar gidaje.
وذوات الخدور. شك أيوب.
Ayyub ya yi shakka, wato an faɗa da wawu ne ko babu wawu.
نعم. والحيض.
Wal huyyab, da mata masu al'ada.
ويعتزل الحيض المصلى.
Mata masu al'ada su ƙaurace ma filin sallah.
وليشهدن الخير.
Amma su halarci alheri.
ودعوة المؤمنين.
Da addu'ar muminai.
قالت.
Ta ce, Sai na ce mata, Alhuyyab, hadda mata masu al'ada?
وقلت لها. الحيض؟ قالت: نعم.
Ta ce na'am.
أليس الحائض تشهد عرفات؟
Shi ita mai haila ba tana halartar filin Arafa ba?
وتشهد كذا وتشهد كذا.
Kuma tana halartar waje kaza, tana halartar waje kaza, wato Muzdalifa da Mina da jifan jamara, duk ba tana zuwa ba? To wannan ya nuna cewar muhimmancin sallar Idi, har wato wadda ba ta da tufar da za ta sa don ta lulluɓe jikinta na hijabi, wato ta nemi aro wajen yar uwarta, kuma yar uwarta kar ta hana ta. Wannan ya nuna kan cewa mace ba ta fita sai da jilbab. Aljilbab shine mayafi wanda yake rufe jiki baki ɗaya. Waɗansu sun ce shine wanda yake rufe kai da ƙirji kawai, to wanda yake wannan ma'anarsa da khimar ya zamanto ɗaya kenan. Amma aljilbab ya fi haka, tunda khimar shi na kai ne zuwa ƙirji, to shi ko jilbab shine wanda yake rufe jikinta yadda ba za a ga sifar surar jikinta ba. To idan ya nuna cewa mace ba ta fita sai da wannan, shi yasa ma Imam Bukhari ya kawo wannan. Idan ba ta da wannan mayafin, kun ga kenan ba za ta fita idi ba. To sai ta ce wannan uzuri ne kan kar ta fita idi? A'a, ba uzuri ba ne, in dai har za ta samu wata daga cikin ƴan uwanta mata da za ta ba ta aro, ko kuma za su raba su fita tare, su lulluɓe jikinsu tare. Muna ai da wuya ka ga irin wannan, da wuya ka ga irin wannan a ce a baya guda ɗaya ko bargo ko mayafi guda ɗaya wanda aka yi masa ciki da alakun, in an yi masa ciki da alakun a haɗu ga baki ɗaya a yi, zai yi wahala haka ta yi. To amma can saboda wato yiwuwar, saboda rashin wadata, Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin umarninsa cewa ƴar uwarta ta bata abin da za ta sanya, ya haɗa ko ta bata in tana da spare wani daban, ko kuma ta haɗu tare da ita kan su lulluɓa tare su fita sallar idi ɗin. Wanda ya nuna isa matuƙa wajen fitar mata. To amma babu wanda daga cikin malamai da ya ce fitar mata zuwa sallar idi wajibi ne saboda wannan hadisin, bal an ce dai sunna ne, kamar yadda yake ga waɗanda suke ba matan ba, su ma fita zuwa ga sallar idi ba wajibi ba ne, sunna ne. Amma ya nuna kuma kan cewa hikimar yin haka shine a yawaita wato taron musulmi, a ga musulmi sun fita kwansu da kwarkwatarsu a ranar idi. Kuma hikimar shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata, wal yashhadna alkhair wa da'watal muslimi, su halarci alheri, wato wannan alherin da yake saukowa a wannan ranar kar mata su zamanto babu shi, hatta waɗanda aka ce kada su yi sallah su zo dan alherin ya sauko a kansu, kuma su halarci addu'ar da ake ta muminai, wannan addu'ar da ake a filin idi da wannan zikirin da ake na kabbarori da ake yi, su ma su halarce shi, saboda alheri ne wanda in ba waɗanda suka je wajen ba, ba za su same shi ba. Kuma wannan ya nuna cewar hatta waɗanda suke ba ibada ce a gabansu ba, idan suka zo wajen da ake ba za su yi ibada ba, in suka zo wajen da ake yin ibada za su samu alkhairin wannan ibada. Saboda haka hana yara, waɗansu masallatai za ga suna hana yara zuwa masallaci, wannan kuskure ne. Ko da ba za su yi sallah ba, a ƙyale su zo su halarci alheri da addu'ar da ake a wannan wajen. Wannan shine dalilin da zaka ga inaya, wato rahama ta game ma mutum, sai ka ga yaro ya taso shiryayye kintsatse, ya shiga cikin ko'ina inda ake shiga a ɓace, inda ake shiga a zame, inda ake shiga a karkata, ya tafi ko'ina a duniya, amma ga Allah ya tsare imaninsa, ya tsare addininsa, saboda ya samu al'inayar rabbaniya, kulawa ta Allah jalla wa'ala, albarkacin zuwan da aka yi da shi masallaci ana sallar tarawi, yana ta yawo, yana ta yawo, yana ta damun mutane. Wannan yawo da damun mutanen da yake bai hana shi ya samu rabo daga wannan rahama da take sauka ba. To tun da gashi mata ma an ce musu, mata wanda ba sa sallah an ce musu su ma su zo. Kuma wannan ya nuna kan cewa haila ba ta hana wato mace ta halarci wurare wanda suke na alheri. Za ta je Arafa kamar yadda Ummu Atiya ta faɗa, za ta je Arafa, za ta je wuri kaza, za ta je waje kaza. Abinda kawai aka hana ta, ta halarci, ta shiga cikin masallaci. Sannan shigarta zuwan ta filin idi da aka ce ta keɓance, ai filin idi ba masallaci ba ne. Saboda haka ba wai ana nufin ta keɓance su ƙaurace ma wurin da ake sallah don saboda rashin tsarki ba ne. A'a, hikimar kamar yadda Ibn al-Munayyir ya faɗa shine wato saboda kada ta bayyana halin da za ta tozarta da shi.
Tunda yayin da mace aka ganta tana cikin sahu amma kowa yana sallah, ita kuma tana zaune ta yi haka, za ta ji kamar ta nutse, za ta ji ba daɗi. To amma in ta ƙaurace daga can baya, da ita da kamar da ita da wanda suke duk suke abin nan wanda yake alladina amanu nata suka haɗu duk tare, to an san kan cewa wannan dama ga uzurinsu. To wannan ba zai zamanto akwai alamar tozarta a gare su ba. Wannan shine hikimar. Sai kuma sauran fa'idodin hadisin insha Allah idan muka zo a babi na gaba za su zo bi idnillah. Muna fata a darasin gobe za mu karasa wannan babin na kitabul idaini insha Allah. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin. Amin. Amin.